Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi na shida cikin darussa da muke kama ku akan HTML. A cikin wannan darasi za yi magana ne akan marquee tag. Kamar da muka yi bayani a cikin littafi, marquee tag tag ne wanda ake amfani da shi wurin sanya rubutu wanda za a iya motsawa daga fanni na site, daga fanni ɗaya na peji zuwa wani fanni. Ma'ana zai iya fitowa daga wannan peji zuwa wannan peji, ya ringa moving kenan a cikin page din. Na san kun riga a koya ne, kun taba shiga a wani website wanda za ku ga kila akwai wani rubutu wanda za ku ga yana motsawa, kila daga hagu yana zuwa yana wucewa dama, ko kuma daga sama yana wucewa ƙasa da sauransu. So a cikin wani darasi insha Allah za mu yi maku bayani akan wannan tag na wato marquee tag. Kamar yadda muka yi kawo a cikin practical ta shi wannan wato darasi da ya gabata a cikin littafi kenan, program ɗin da muka rubuta shine kamar haka. Wato kun gani mun buɗe HTML, kuma dai bayan ka buɗe farko sai ka fara rufe shi kamar yadda muke mai maka bayani. Mun buɗe shi heading tag kuma mun rufe shi, mun buɗe marquee tag mun rufe shi, mun sanya sunan page ya kama marquee tag. Baya ga wannan kuma ga body tag mun buɗe, mun sa mai attribute ɗin kala, wato lime, ya zamto kala lime irin mai koriyan nan mai haske sosai. Sai font kala ɗin ya zamto green, koriya amma mai ɗan cizawa haka. Sai size ya kasance girman rubutu. Wannan font tag kenan. Muna nihin kalar rubutun da zai kasance a cikin wannan tag ɗin na font tag. Kamar dai da muka bayani, ai kun san font tag kawo yanzu. So mun bashi green, size ɗin ya kasance 10. Sai muka zo muka sanya marquee tag. Shi wannan wato marquee tag kamar yana da properties ko kuma property guda biyu manya mafi wanda aka fi amfani da su, kamar su direction da kuma size. Shi direction shine zai nuna inda rubutun zai fito da kuma inda zai dosa. Size kuma shine zai nuna girman rubutun. So a nan mun sa left, muna nufin rubutun zai fito daga fannin dama ne ya nufo fannin hagu. Sai muka wannan rubutun muka sanya font tag. Kuma kamar dai da kuka sani, za a iya sanya ma wani rubutu tag font tag nashi na kan shi ta yadda zai fito daban da sauran property na font tag da aka sanya. Kamar nan wurin da mai da muka ce duk abin da zai zo a cikin wannan font tag zai kasance kalar shi green ne, ma'ana rubutun zai kasance kalar shi green ne, size din shi kuma 10. To muna so a cikin rubutun da zai zo kuma mu ba wani rubutun wani siffa ta daban, to muna iya sanya shi cikin wani font tag din, sai mun bashi nashi property din. Kamar nan kun ga wannan mun bashi color white, sai kuma mun sa mai a bold tag. Wannan kenan. Sai nan muka rufe, yana muka yi da sauran rubutun, sai kuma muka rufe a marquee tag din. Na biyu wannan shi ma kun ga haka muka yi direction right, ma'ana wannan zai hito daga wato zai hito daga hagu ne zuwa dama, wannan daga dama zuwa hagu kenan. So sai size shi ma 10 px. Sai ga rubutun da muka yi da sauransu, da kuma dan italic da kuma bold tag da muka sanya. Idan muka run program ɗin, za ga sun fito daga bangarori daban-daban. Wannan mun sa mai left, ma'ana zai fito daga hannun dama ne yayo hannun hagu. Wannan na biyu mun sa mai right, ma'ana zai fito daga hannun hagu yayi fannin hannun dama. Kamar yadda muka gaya muku, wannan kun ga cewa rubutun shi ya bambanta, ya zama fari ne kuma bold ne, ba kamar sauran ba. Wannan kenan. Idan kuma a misali muna so ya zamto, idan kuma muna buƙatar misali rubutun mu ya zamto yana tahowa ne daga ƙasa zuwa sama, so misali muna iya sa off. Idan muka run shi za ku ga rubutun wannan, kun ga da fara yana fara da ƙasa yana wucewa zuwa sama. Shi kuma wannan in muna so misali ya ringa daga sama zuwa ƙasa ne, muna iya goge wannan sai mu sanya mai down. To wannan zai sa shi sai ya ringa daga sama zuwa a ƙasa. Ko kamar shi ga wannan kenan, wannan na yin sama zuwa ƙasa, wannan kuma na yin ƙasa zuwa sama. Wannan kenan darasi akan marquee tag. Da fatan za ku kasance da mu a darasi na bakwai a inda za mu yi magana akan image tag, wato tag wanda ake amfani da shi wurin sanya image a cikin HTML. Da fatan za ku kasance.